Babban malamin nan Muhammad Taqiyuddin Hilali rahimahullahu ta'ala. Wancan lokacin da ya gabata mun karanta mas'ala ta 9, yau za mu tashi mas'ala ta 10. Al-mas'alatu al'ashira. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المسألة عاشرة، مسألة تقوم. قوله في الرماح، وهو موجود في الجواهر وفي سائر كتبهم. فدس أتشكل للتاهن الرماح شي عمر الفوتي كان، وهو موجود في الجواهر. Haka wannan magana za a iya same ta a cikin littafin aljawahir wa fi sa'iri kutubihim, da kuma sauran littattafansu kenan su mabiyan ɗariƙar Tijaniya. Ga magana: kullu tara'iqi tadkhulu alaihi malici kaza tariqatuna fatubtiluha. Wanda malam na ganin cewa akwai gyara cikin wannan magana, bai kamata ya kasance ba tadkhulu alaihi, abinda ya kamata ya kasance tadkhulu alaiha, amma haka yake rubuce a cikin littafinsu. Kullu tara'iqi, dukkanin ɗariƙu gaba ɗayansu, tadkhulu alaiha tariqatuna fatubtiluha, ɗariƙanmu za ta iya shiga cikin waɗannan ɗariƙun ta lalata su. Wa tabi'una yarkabu ala kulli tabi', tsarinmu da kashenmu yana hawa akan kowane tsari da kashe. Bi ma'ana tsarinmu da ɗabi'anmu yana iya hawa akan kowane tsari, mu 'yan ɗariƙa kenan. Bi ma'ana ɗariƙanmu tana iya hawa akan kowace ɗariƙa, tsarin ɗariƙanmu yana iya hawa akan kowane tsarin ɗariƙa. Wala yahmilu tabi'ana ghayruhu, amma mu tsarinmu waninsa baya hawa a kansa. Mun gane magana? Yanzu zai fito da ita hili. Man taraka min auradil mashayikh wirdan, don wanda ya bar wani wuridi daga cikin wuridan shehunai, li ajli dukhul fi tariqatina hadhihi al-muhammadiyya, saboda shiga a cikin wannan ɗariƙar tamu ta Muhammadawa, allati sharrafaha Allah ta'ala ala jami'i turuqi, wadda Allah ya ɗaukaka ta maɗaukakin sarki akan dukkanin ɗariƙo, ammanahu Allah fi duniya wal akhirah, to Allah zai amintar da shi a duniya da lahira. Fala ya khafu min shay'in yusibuhu, ba zai ji tsoron wani abu ba da zai same sa, la min Allah, la daga Allah, wala min rasulihi, balle daga manzan shi, wala min shaykhihi, haka koda daga shehinsa, ayyan kana min al-ahya'i aw min al-amwat, ko ma wani shehi ne, sawa'un yana daga rayayyu ko daga matattu. Wa amma man dakhala zumratana wa ta'akhkhara anha, amma duk wanda ya shiga tawagan mu, ya shiga ɗariƙan mu mu ƴan Tijaniya, wa ta'akhkhara anha, sannan ya dawo daga barinta, wa dakhala ghayraha, ya shiga wata ɗariƙar, tahullu bihi al-masa'ibu ad-dunya wa ukhra, musibu za su same sa duniya da lahira, wala yuflihu abadan, har abada ba zai rabota. Wani ji abin da suka rawaito daga shehunsu maulansu Ahmad Tijani. An gane ko? Wanda malam zai raddance su yanzu insha Allah. Qultu, malam mai littafi ya ce, wa hadha li'annahu qad thabata awwal al-fasl anna sahibaha ya'ni Shaykh at-Tijani. Wa hadha zai yi saboda ya riga ya tabbata a farkon fasali cewa ma'abucin ɗariƙar Tijaniya shine Sheikh Ahmad Tijani, huwa al-khatmul Muhammad, huwa al-khatmul mumid, shine cikamakin waliyai, sannan shi ke madadi. Kenan ba mamaki wa ga magana da suka faɗi ta kasance, saboda tun farkon fasali sun ce Sheikh Ahmad Tijani shine cikamakin waliyai kuma shine mai yin madadi. Alladhi yastamiddu minhu man siwahu min al-awliya'i wal-arifin was-siddiqin wal-aghwath, wanda ba shi ba yana neman madadi daga gare sa, daga waliyai, arifai, siddiƙai, daga wasanni gaba ɗaya a wurin Shehu Ahmad Tijani suke neman madadi.
Wa man taraka al-mustamidda wa raja'a ila al-mumiddi fala lawma alaihi wala khawf. Duk wanda ya bar al-mustamidda, mai neman madadi, wa raja'a ila al-mumid, ya koma zuwa ga mai yin madadin, fala lawma alaihi wala khawf, babu zargi a kansa kuma babu tsoro. Bi khilafi man taraka al-mumidda wa raja'a ila al-mustamid, sabanin wanda ya bar mai yin madadi ya koma zuwa ga mai neman madadi. To tunda kaga sun shehun sun ga matsayin da girma, dole su ce haka. Ina fata mun gani. Qala Muhammadun Taqiyuddin fi hadha al-kalami tawamun azima. Ku aje hankalinku ku Nura, yanzu raddi ne zai mishi ɗaya bayan ɗaya. Muhammad Taqiyuddin rahimahullahu ta'ala ya ce fi hadha al-kalami tawamun azima. A cikin wannan magana ta shi Ahmad Tijani akwai ababe masu girma, akwai tawam, ababe masu girman gaske. Al'ula, ta farko, anna tara'iqa kullaha bid'atun wa dalala. Na farko dai ku sani, ɗariƙu dukansu biɗa ne kuma ɓata ne. Wala yajuzu akhdhu shay'in minha, bai halatta ba a ɗauki wani abu daga ɗariƙa. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kullu bid'atin dalala, dukkanin biɗa ɓata ce. Walima taqaddama fi qawlihi ta'ala, kuma saboda abin da ya gabata cikin faɗar Allah madaukakin sarki, al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau kam na cike muku addini na. Wa ghairi dhalika min al adilla, da wasu haka ma daga cikin dalilai. Kaga na farko sai a ce da Shehu Ahmad Tijani, kai da ke da a wannan ta cewa ɗariƙar ku tana iya hawa akan kowace ɗariƙa ta ruguza ta, amma wata ɗariƙar ba za ta iya hawa akan ɗariƙar Tijaniya ba. Bi ma'ana, da za ka bar wata ɗariƙa ka shiga Tijaniya, za ka tsira, za ka rabauta. Amma da za ka bar Tijaniya ka shiga wata ɗariƙar, za ka hallaka, sannan ba za ka rabauta ba har abada. Sai ma da ya ce to karan farko abinda za mu ce muku, ɗariƙu dukkansu biɗa ne, biɗa ne dukansu. Tijaniya, Ƙadiriya, Khallutiya, Arusiya, waye, dukkansu biɗa ne. Kuma dukkanin biɗa mine ne? Bata ne. Bai halatta ba ka riƙi wani abu na ɗariƙa ko mawace ce, saboda annabi ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin biɗa bata ce. Kuma Allah ya nuna mana cewa ya cike mana addinin mu, ba mu buƙatar wani daɗi akan addinin, addini ya cika. الثانية، مسألة تبيو كوكما الأمر نبيو، أن تلك قسمة ضيزة. Wannan abun da suka yi na rabo, rabo ne na zalunci. Qassama at-tijaniyuna bainahum wa bain sa'ir at-tara'iq, wanda 'yan Tijaniya suka raba tsakankaninsu da sauran ɗariƙu. Dan mi za a iya shiga ɗariƙar ku a tsira, amma an shiga wata ɗariƙa a halaka in an bar taku? Dan mi? Dan mi kuka fifita ɗariƙar ku akan kowace ɗariƙa? Wannan kaso ne na mi? Zalunci. Qismatun dhiza. Faja'alu tariqatahum tadkhulu ala jami'i at-tara'iq fatubtiluha. ‘Yan Tijjaniya sai suka sanya ɗariƙa su ta iya shiga a cikin kowace ɗariƙa kuma ta ruguza wannan ɗariƙar. Wala tadkhulu tariqatun min at-turuqi ala tariqatihim, amma wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu ba ta shiga a cikin ɗariƙar tasu. Faka annaha nasakhat at-tara'iq, kai ka ce ɗariƙar Tijaniya ta shafe ɗariƙu, kuma haka nan ne, sun bayyana haka nan. Ɗariƙar Tijaniya da zuwanta ta shafe dukkanin ɗariƙu, ta shafe Ƙadiriya, saboda Ƙadiriya ta gabaci Tijaniya. Abdulkadir Jilani yana gaban Shehu Muhammad Tijani. Yana kaga Ƙadiriya ta gabaci Tijaniya, amma Tijaniya na zuwa sai ta mi? Sai ta shafe sauran ɗariƙu, ta zamanto ita ce sama. Ka iya ka bar ɗariƙa ka ta Ƙadiriya ka shiga Tijaniya, amma in ka kuskura ka fito daga Tijaniya ka shiga Ƙadiriya, to musibu za su same ka duniya nan da lahira, ba za ka rabauta ba har abada. Kenan ɗan wuta ne ke ka mutu.
To nan za ka gano makircin Shehu Ahmad Tijani da 'yan Tijaniya. Da mun sha gaya muku, babu wani abin da Allah ya bai wa annabi a matsayin falala da ɗaukaka sai kaga Shehu ya yi ƙoƙarin samo irin ta da ya daidaita da manzon Allah. Kaga da zuwan musulunci sai ya shafe dukkanin mi addinai gaba ɗaya. Babu Yahudiya, babu Nasaraniya, babu kowane addini bayan zuwan mi musulunci. Haka ne ko? Za ka iya barin kowane addini ka shiga addinin musulunci ka tsira gobe alkiyama, amma in ka baro addini ka shiga wani addini za ka halaka. Ka baro musulunci ka shiga wani addini za ka halaka nan duniya, kuma gobe alkiyama ka shiga wuta. Kaga ya daidaita ɗariƙar Tijjaniya da mi da musulunci. Yadda annabi aka ba shi addinin da ya fi kowane addini, aka ba shi musuluncin da in baka yi addini da wannan musuluncin ba ka halaka, to haka shi ma Tijjaniya shi duk wata ɗariƙa in ba ita ba kai ka halaka, in ka baro ta ka halaka. Kaga ya mi daidaita kan shi da manzon Allah. Dama da haka suke yaudarar mutane. Allah ke shi mai kare. Malaci wannan rabo ne na zalunci, saboda kai ka ce ɗariƙar su ta shafe sauran ɗariƙu. Wa in lam tansakha faqad ja'alatha fi asfalil manasil. In ko bata shahi sauran ɗariƙun ba, to ta maida su sun kasance mafi ƙasƙancin matsayi, sun yi ƙasa, ba su da wani ɗaukaka. Allati la yarda biha man lahu himmatun aliya, wanda duk wanda yake da himma maɗaukakiya ba zai yarda da wata ɗariƙa wadda aka ƙasƙanta ba in ba Tijaniya ba. Wa dhalika ala qawli As-Samau al-ibn Adiya al-Yahudi. Wannan ya dace da maganan wani Bayahudi da ake ce mishi As-Samau al-ibn Adiya. Me yake cewa? Wa nunkiru in shi'na ala an-nasi kullahum wa la yunkiruna al-qawla hina naqulu. Yace wa nunkiru in shi'na ala an-nasi qawlahum, makan yi musu mai inkari akan mutane gaba ɗayansu akan duk abin da suke faɗa, za mu musu inkari. Wala yunkiruna al-qawla hina naqulu, ba za su yi musan maganan mu ba yayin da muka yi magana. Kaga wannan rabo ne na zalunci. Su za su faɗa ba wanda zai musu inkari, amma duk wanda ya faɗi wata magana daga cikin mutane su ɗin za su masa inkari. Yana kaga wannan ɗabi'a ce tawa Yahuda. Malaci wa hadha haifun wa jawrun ala tariq. Wannan haif ne, zalunci ne, wa jawrun kuma zalunci ne ala tariq akan sauran ɗariƙu. Dan me zaka fifita ɗariƙa akan sauran ɗariƙu tare da cewa dukkan su bid'a ce? To ta ina ta samu na fifiko? Eh, babu, babu. الثالثة الطامة تأكو أن تلك قسمة ضيزى قسمها التجانيون بينهم وبين سائر الطرائق. Wannan farabo ne na zalimci da Tijaniya suka raba tsakankaninsu da sauran ɗariƙu. Faja'aluha ta'ala liqawlihi. Wannan faja'aluha ta'ala liqawlihi magana ce wadda watakila akwai wani abin da ya faɗi cikinta, saboda ba ta da wata ma'ana da za a iya hangowa ƙarƙashinta. Amma hanyar tana buɗe ga ɗalibai a shiga a zaƙulo littattafai ko a bibi wasu nusakh a gami ya faɗi a wurin, saboda magana faja'aluha ta'ala liqawli ba ta da wata ma'ana. Allahu a'lam. An gane ko? Ko ya kasance faja'aluha su suka mai da ɗariƙa su tafi kowace ɗariƙu kamar yadda ya gabata can baya. To amma ta'ala li qawli kin gaba da wani baya da wani wuri da ya kamata a zashi. Magana ce da ba ta da ma'ana. Fala yakhafu min shay'in yusibu ay aw min al amwat. Ba abin da zai same sa, la daga Allah, la daga manzansa, la daga shehinsa, shehin nasa yana daga cikin rayayyu ko matattu. To sai malaki sai mu ga magana ita da kanta raddi. Mala ce wallazi yajibu ala kulli muslimin an ya'taqidahu, abin da ke wa zama ba mai cutarwa ko ba mai amfanarwa kuma ba mai cutarwa sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, la yanfa'u baya amfanarwa, wala yadurru baya cutarwa ko ya ije ma kansa cuta. An fahimci wannan magana ko? Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, la yanfa'u baya amfanarwa, wala yadurru baya cutarwa.
Ma'a annahu afdalu khalqillah, tare da cewa shi din shine mafificin halittun Allah gaba ɗaya. Mun fahimci wannan magana? Ya mana annabi zai amfanar ba, ba zai iya amfanin kansa ba. Tunda mutum yana kwaɗan ya amfani kansa ko, to ba zai iya amfanin kansa ba. Haka ba zai iya cutar da kansa ba ko ya iya ije ma kansa cuta. Ba zai iya amfanin wani ba wanda yake so. An gane ko? Ba zai iya ije ma wani wanda yake so cuta ba. Haka ba zai iya hana amfani ba ga wani wanda yake kyama. Haka kuma ba zai iya cutar da wani wanda yake kyama ba. Kun fahimci wannan magana? Amfanarwa da cutarwa suna hannun wa? Allah shi kadai. Sai abin da Allah ya bai wa mutum na daga ya iya yin sa daga ƙudurarsa shi mutuna. Kun fahimci wannan? Wani amfanin da Allah ya mallaka maka ka iya yin shi daga cikin abin da ka iya samu su kai Allah ya baka ƙudurar yin haka. An gane? Amma ka halicci amfani ka samar da shi ko ka iya kare cuta ba ka iyawa. Magana ta fito? قال الله تعالى في سورة الأعراف. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul A'raf. Aya ta 188. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Qul, annabi ka gaya ma al'ummarka. La amliku li nafsi, bana mallaka wa kaina naf'an amfani, wala darran ko cuta, ba zan iya ije maka na cuta ba. Annabi zai iya amfani kansa ba, kaga mun babu aula ba zai iya amfanar da wani ba. Ba zai iya kare mu kansa cuta ba, mun babu aula ba zai iya kare mu waninsa cuta ba. Illa ma sha Allah, sai fa abin da Allah ya so yayi na amfanarwa ko cutarwa. Amma annabi baya da ikon yin haka. In ko annabi baya da ikon yin haka, waninsa min babu aula ba zai iya amfanar da waninsa ba ko kansa ba. An gane ko? Wala kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Da a ce na san gaibi da na yawaita alkhairi, wa ma massani so da kuma cuta bata shafe ni ba. Bi ma'ana da na san abin da zai so nan gaba, da na riƙe asbab na samun alkhairi. Ina fata mun gane. Kenan da na san me zai faruwa gobe, watakila gobe wani abu farashinsa zai yi tsada. Inda na sa haka zai faru, sai in sai shi tun yau, in tanada shi gobe in ci ribarsa. To amma babu wanda ya sa mana zai zo gaba sai wa? Sai Allah. Wa ma masani so da kuma cuta bata shafe ni ba. Na san idan an je wuri kaza zan cutu, za a mini kaza, za a mini kaza, za a mini ba daidai ba, za a iya ji mini ciwo ko a mini rauni, da sai in ƙi zuwa saboda na san da cewa in naje zan cutu. To bai san wannan. Kuma Allah ya ce ya gaya mu al'ummarsa bai san gaibi ba. In sai gambewa. Me yafi wannan aya fitowa ƙarara da bayani wanda zai gamsar cewa annabi bai san gaibi ba? Me yafi ta fitowa? Babu. Al-ghaibul mutlaq babu wanda ya san shi sai Allah. Sifa ce daga cikin sifofin Allah wanda babu wanda zai tarayya da Allah cikin wannan. Tunda Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kai in ba Allah ba zai san wannan abu? Babu shi wallahi. Shi yasa annabawa da manzanni kakafkin su ba wanda ya san gaibi, sai abin da Allah ya leƙar da su na gaibi, wanda da bai leƙar da su ba da ba za su sani ba. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Sai wanda ya so daga cikin manzon shi sai ya leƙar da shi mi gaibi daga cikin gaibubukansa. Ina fata mun gani. Saboda wannan aya kafinta mutane sun tambayi manzo Allah game da lamarin tashin alkiyama, yaushe zai tashi? Tsammanin su kasance shi manzo kuma annabi Ya san yaushe za a tashi alƙiyama. Sai Allah ya nuna cewa sanin yaushe za a tashi alƙiyama wannan abu ne wanda Allah yake banta da shi shi kaɗai. Sai ce la yujalliha li waqtiha illa hu. Wa yas'alunaka ka'annaka khafiyun anha kenan ko? Wa yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Innama anta munziru man yakhsha. Abinda kai kadai aikinka shine annabi gargaɗi ga wanda yake jin tsoron tashi alƙiyama, amma kai din baka san shi za a tashi alƙiyama. Alƙiyama gaibi ne ko ba gaibi ba ne ba? Gaibi ne. Amma wanga Prof Makari ai kun ja da cewa abin mamaki ne ma a ce annabi bai san gaibi ba. Kuma ce hadisin nan ma na arba'un an-nawawiyya da aka tambaye annabi game da mata sa'a sai ce mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, ce ya bayyana ma cewa annabin ya san yaushe za ta tashi alƙiyama. Yanzu da zaka turke shi ka zamnar da shi ka ce ya kawo dalili sarihi wadihi da ke nuna cewa annabi ya san yaushe za ta tashi alƙiyama, bai sani ba. Bal ma ya kareta Qur'ani, ya kareta Qur'ani mai girma, ya kareta nassi a fili. Gaibi sifa ce daga cikin sifofin wa Allah, ba wanda zai tare da Allah cikin sifarsa. Allah samu dace. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni ba wani ba ne ba illa mai gargaɗi game da azabar Allah ga duk wanda ya kafirce masa. Wa bashirun, ba wani ba ne ni illa mai albishir liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke masu imani ne. Kaga wannan aya ta bayyana cewa annabi mai mi bai amfanarwa bai cutarwa. Cutarwa da amfanarwa aikin Allah ne. Wani daga cikin halittun Allah baya iya yin haka. Ina fata mun gane. Yawwa. Sai ka fidda irin abin da Allah ya ba wa mutane daga cikin al'amurra wanda yake muktasaba ne, wanda ka yi amfani, wanga muktasab ne Allah ya riga ya baka shi. Za ka yi amfanar da wani ta hanyar bashi wani abu ko kuma taimaka masa da wani abu. Kaga wannan abu ne wanda ka iya, yana daga cikin kudurar ka kai bani Adam, amma ban da shi ba ka iya. Ina fatan mun gani. Yawwa, Allah ya samu dace. Malaci fa anta tara anna Allah amara nabiyahu an yaqula li jami'in nas. Kai dai kana gani mai karatu, anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, amara nabiyahu an yaqula li jami'in nas, ya furi annabin sai ya ce ma mutane gaba ɗaya, innahu la yamliku li nafsihi fadlan an ghairihi naf'an wala darra, cewa shi annabi baya mallakan ma kansa balle waninsa amfani ko cutarwa. Bal al maliku lidhalika huwa Allah wahdahu la sharika la. Bal ba haka ba, al maliku lidhalika, mamallakin amfani da cuta, huwa Allah wahdahu la sharika la, shine Allah makaɗaicin da baya da abokin tarayya. Wallahu amarahu aidan an yaqula lahum innahu la ya'lamu al-ghaib. Kuma Allah ya fori annabi ya ce ma mutane gaba ɗayan su cewa shi ɗin bai san gaibi ba. Kuma ka zo ka ce mana wai annabi ya san gaibi. Me ka ɗauke mu? In kai ka sha ƙwaya ne ka zama washa ta nemo. Ga nassi sarihi zahiri. Annabi ka ce ma mutane ban san gaibi, wani yanzu ya ce annabi ya san gaibi. Wanga shine al-itra wanda annabi ya hana. Kasancewa shi annabi manzo ko shakka babu babbar falala ce ɗaukaka akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma annabi ya hana ka ɗaukaka shi daga wannan da'ira ta manzanci ka kai shi zuwa ga da'ira ta uluhiyya ko rububiyya. Shi yasa ya ce la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam. Kada ku wuce iyaka ku zurfafa wurin yabo na irin yadda nasaru suka wuce iyaka suka zurfafa wurin dan Maryam. Game da dan Maryam suka ba shi matsayin nami uluhiyya. Me ya ja su? Ababen da suka gani na mu'jiza tare da shi, ababen ban mamaki. Na farko, an samar da shi ba tare da mi ba, mahaifi. Na biyu, ya yi magana tun yana cikin zanen goyon shi. Na uku, Allah ya ba shi mu'jiza daban-daban, yakan warkar da mai ciwon albaras, ko yakan warkar da mai makabta ta ainihi wadda aka halicce shi a matsayin makahu, kai yakan tayar da matacci ma.
To hakan sai ja su zuwa ga wucewa da lamarin Annabi Isa daga manzanci zuwa ga me? Allantaka. Sai suka ce ɗan Allah ne. Wasu suka ce a'a, kai Allah ne shi. Wasu suka ce thalithu thalatha, ɗayan ukun Allah ne. Duka Allah ya kafarta su gaba ɗayansu. Me ya ja su ga yin haka? Zurfafawa da wuce iyaka, irin yadda ya sha 'yan ɗariƙu a yau wurin yabon manzon Allah, suka zurfafa, suka wuce iyaka, har suke ba shi siffa daga cikin siffofin Allah. Suna biyan Busairi, wanda mawaƙi ne, ɗan gambara ne. Eh, ku ƙara jin wata. Dr. Sani ya ce jahili ne ko mai yawon kwaram ne, ko shakka babu ɗan gambara ne. Kun san ɗan gambara ai ko? Busiri ɗan gambara ne, mawaƙi ne da ke yawa yana ƙira, yana gayan maganganu yadda ya ga dama, yana yabo, yana abu kaza, ana mishi kyauta. Ai ya ce da'amad da atuhun nasara fi nabiyyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Shi dai karkace masa Allah ko dan Allah, amma ka ga yadda abin da ka ga dama game da shi. Kenan ka iya sifanta shi da Allah, tun daga shi maƙarya ce. Annabi ya san mi? Ya san gaibi, wanda gaibi mutlaq ba wanda ya san shi sai Allah. Ka iya cewa yana amfanarwa, yana cutarwa, kaga ka kamanta shi da Allah, ko da baka ce shi dan Allah ba ne ba ko Allah, amma ka bashi mi? Sifar Allah. Ka iya roƙon shi, ka nemi agajin shi, ka nemi taimakonsa bayan ya rasu, kaga ka mi? Ka ba shi sifa daga sifofin Allah, wanda ba a neman taimakon wanda ya mutu ko bayana. Neman taimako, neman agaji, neman tsari, dukansu bauta ne, wanda bauta haƙƙin Allah ne shi kaɗai, waninsa baya tare da shi, kowane daga cikin mutane ko aljanu ko mala'iku, baya da abokin tarayya cikin bauta gaba ɗaya. To kaga sun da suka zarfafa surun sa kawai ne baka ce mai Allah ba ko dan Allah, to ka faɗi abin da kake so game da shi. Ba a wuce iyaka suka ce game da manzo Allah. Ƙarya kuke, ana wuce iyaka. Annabi da kanshi ya ce la tarfa'uni fawqa manzilati, kar ku ɗaukaka ni sama da matsayina, kar ku bashi sifa Allah. Allah kare. Fa kaifa yakhafu ahadun al'iqaba min al-makhluqi nabiyyan kana aw ghayra nabiy? In ko ya kasance haka ne, yaya za a yi wani ɗaya ya ji tsoron azaba daga wani abin halitta, annabi ne ko ba annabi ba ne ba? Yawa na raddi ne yake mawa shi Ahmad Tijani da ya ce kada ka ji tsoron wani abin da zai same ka, la daga Allah, la daga manzon shi, la daga shehu, sawa'in yana raye ko mace. To in ko annabi bai mallaka amfanarwa da cutarwa, to ya za a yi azabtar da mutum bale har ya ji tsoronsa? An gane ko? Shi ne fa kaifa ya khafu ahadun al'iqaba. Ɗaya, ya za a yi wani ya ji tsoron azaba daga wani abin halitta, ko da ko annabi ne, bale wanda ba annabi ba? Arrabi'a, tamma ta huɗu: kaifa yutasawwaru an yu'aqiba Allahu al-insana ala tarki tariqatin mubtada? Ya za a sawwarawa cewa Allah zai yi azaba akan mutum dan ya bar ɗariƙa ta bid'a da aka ƙirƙira? Ta yi hakan zai faru? Iltizamuha sharru min al-ma'asi, wadda ɗariƙar lazimtar ta shine mafi sharri sama da sabo. Ya zai Allah ya ma mutum uquba, ya ma mutum azaba akan ya bar ɗariƙar da ƙirƙirar ta aka yi bid'a ce, wanda lazimtar ɗariƙar shi yafi muni da sharri sama da yin sabo? Ta ya Allah zai mutum azaba akan haka? Haka abu ne wanda ba yiwa. Li'anna al-bid'ata sharrun min al-ma'asi, saboda bid'a ita ce mafi sharri sama da sabo. Dan bid'a ya yi muni saboda mai sabo. Shi yasa shekarun baya ko watannin da suka wuce da ne magana akan cewa da karungumi dan bid'a kuma karungumi karuwa, mas'alar ta girmama a kunnuwan mutane, har ma wasu masu dangantuwa zuwa ga Ahlus sunna suke cewa wannan wace irin magana ce, haba, karuwa fa, to dan bid'a fa. Ai rashin sanin munin bid'a da dan bid'a shi yasa kake ganin cewa karuwa ta yi muni sama da dan bid'a. Wallahi dan bid'a ya yi muni. Wala yanwi abadan at-taqarruba ila Allah biha, har abada mai sabo ba zai yi niyyar samun kusanci da Allah da saban da yake ba. Ko zai yi mutum ya sha giya, ya karuwanci, ya zana, ya iskanci, ya riƙa cewa to Allah dan iskancin gana ne kamun kaza, zai faru?
Ba zai faru. Mai sabo ya san sabo yake, ya san bai daidai ba. Don haka har abada mai sabo ba za ka ga yana sabo ba yana neman kusancin Allah. Haka ne ko? Bal yartakibuha wa huwa khaifun min Allah in kana mu'minan. Bal ba haka ba ma, mai sabo zaka ga yana yin saban tare da cewa yana jin tsoro in shi mumini ne. Yana yin sabo yana jin tsoro, ya san abin da yayi bai kyauta ba, ba daidai ba ne ba. Illa anna al-ghaflata wal jahalata wattiba' al-hawa ghalaba khawfahu min Allah. Sai dai abin da yasa kaga yana yin sabo yana jin tsoro bai fasa yi ba, saboda me ake cewa gafala da jahilci da bin son zuciya shi ya furin jaye sama da tsoron Allahnsa, shi yasa yake yin sabo, amma ya san ba daidai yake. Walidhalika tarahu ya'tarifu bi dhanbihi wa yarju an yatuba minhu. Shi yasa zaka ga yana itirafi da laifinsa, yana bayyana cewa yayi kuskure, kuma yana sa ran ya tuba daga wannan kuskuren. Haka ne ko? Wa tarku tariqati, ko haka ne? Anya ba na ƙetare wannan abu. Kullum yana cewa za mu bari, wani samu addu'a, mun san abin nan ba daidai ba ne ba, za mu bari. Amma ɗan bid'a zai saba ma Allah da niyya yayi me? Ya samu lada. Kaga yanzu ka kiro 'yan ganga da masu buga gurmi da kalangu da masu tantam, ka ce ku zo nan masallacin nan muna sa ɗan buga kaɗan, can su haba haba, me ya same ka masallaci ganga, haba, ai ba wurin ta ba ne ba. Can ɗin ma da muke yi mun san sabo muke yi, Allah ya yahe mana, kuma na adda Allah ya samu bari. To kiro ƴan kadiriya ka gani, su ci za mu zo mu buga mu samu kusanci wurin Allah. Za su buga ganga a cashi a yi tsalle ana nishi, kuma da nufin Allah sai ya ba su lada akan haka. Cikin bin wane himu ne? Eh, nabin ya himu ne. Wancan ya san sabo yake, yana sa ran Allah ya himi shi. Wanga da saban yake son ya samu kusanci wurin Allah. Wani ne ake jin ake sa ran zai tuba ya daina cikin bin? Na harkon. Na biyu har abada ba zai tuba. Mai neman lada da saban Allah zai tuba? Shi yasa tuba dan bid'a take da wahalan gaske. Shi yasa muka ce gwamma karuwa da dan bid'a, gwamma kwarto da dan bid'a. Allah ba zance wasa. Wannan gaskiya ne. Da yadda ko kaga dan bid'an na kar ko hafizin Qur'ani ne ko ma menene, inda dan bid'a ne mai kira zuwa gare ta, gwamma kwarto da shi. Wallahi gwamma kwarto da shi. Saboda kwarto fi nihaya dai lalata ce za yi, ya bata mutane ‘ya'yansu, kuma akwai haddi gobe kiyama a iya maka azaba akan wannan zunubi, a iya yahe maka ko da baka tuba ba. Amma dan bid'a mai kiran mutane zuwa ga kafirci da shirka, ya raba su da imani, su je lahira babu gafara, wuta za a shiga. Eh mana. Allah ya kare. Sai mala ya ce fatarku tariqati bitawbati minha la yad'u ila al-khawf. Da haka barin dariqa ta hanyar tuba daga barinta ba zai kira ka zuwa ga wani tsoro ba. Tsoron me zaka shi idan ka bar dariqa? Bal yad'u ila al-amal. Bal ba haka ba ma, barin dariqa da tuba daga gare ta zai kira ka zuwa ga sare da fatan alkhairi. لأن الله تعالى يقبل التائبين من المعاصي والبدع ويغفر ذنوبهم. Saboda Allah madaukakin sarki yakan karɓi tuban masu sabo da masu bid'a, kuma yakan gafarta musu zunubansu. To dan ka bar ɗarika a ce kuma halaka za ta tabbata a gare ka duniya da lahira, kaga wannan ƙarya ce. Allah kare. Wa amma al-khawf min an-nabi sallallahu alaihi wasallam fala ma'ana lahu. Amma da Shehu Ahmad Tijani ya ce ba za ka ji tsoro ko da daga annabi ba ne ba, ya ce fala ma'ana lahu, ga magana ba ta da wata ma'ana. Amma awwalan, amma abu na farko da zai nuna maka ga magana ba ta da wata ma'ana, fa inna annabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yu'tihi tilka at-tariqa. Na farko dai annabi bai ba wannan dariƙar ba. Na farko kenan. Wala akhadha alaihi fiha ahdan, kuma annabi bai ɗauki wani alƙawli tsakanin shi da shi ba kan dariƙa sam. Bal a'tahu sunnatahu, bal ba gaskiya ba ne ba, abin da annabi ya ba sa sunnarsa wa kitab Allah da littafin Allah shine alqur'ani, fa nabadhahuma zahiriyan, sai watsi da su a bayan shi. Wabtada'a, ya kirkiri bid'a, fa akhadha tariqa, ya riƙe dariqa. Kaga wannan na farko kenan. Annabi bai ba sa dariqa ba, kuma bai riƙe wani alƙawari tsakanin shi da Shehu Ahmad Tijani ba kan me, akan dariqa. Abin da yake faɗa ƙarya ce yake.
Baka ji kwanakin nan Makari Allah ya so ya tona masa asiri, dan Tijjaniya ne, amma sai ya nuna cewa wannan mahalke-mahalken da ake ce mai Tijjaniya, ku yi haƙuri, na san magana tana da yauni, ku yi, yana ta gaya musu haka, ku yi haƙuri, haka ku za ku riƙatta, ku riƙe ta wannan magana haka, wannan mahalke-mahalken ce duk ba gaskiya ba ne ba. To wallahi ya ruguza Tijjaniya gaba ɗayanta. Ko bai ruguza ta ba? Kun ji ya faɗa ko ba ku ji ba? Tijjaniya asalin faruwar ta menene? Maholki ne da gamuwa da annabi ƙiri da muzu. Kaga abun mahaifin mafalki, annabi ido da ido. To Makari ya ruguza ɗariƙa gaba ɗaya. Shi yasa sauran Tijjaniya suka yi ta haushi. Ai kun shi Junaidu kwanakin da yana ta rantsuwa, ya rantse da Allah shi Muhammad Tijjani ya ga manzon Allah ido da ido. Sai da ya rantse so uku, makomin rantse da Allah ƙarya ce. Shi Ahmad Tijjani ya ce muku na game da manzon Allah wuri kaza, ya gaya mana kaza ido da ido, kuru da kuru, ya gaya mana, ƙarya ce yake. Ni ma na ga dama sai na da rauna in zauna in ce na game da annabi kasuwar Tol, ya ce mini Shehu Ahmad Tijjani ƙarya yake masa. Yau da mi zaka ƙaryata ni? In ka ce mini ƙarya ce, kai ma ƙarya kake. Kawo dalili, kai ma kawo naka dalila. Kawai shehun ka iya gayi, mu mu iya gayi ba. Na gamu da shi kasuwar Tol ido da ido. Wurin ‘yan ɓosho ya ce mini Shehu Ahmad Tijjani ƙarya yake, bai ganni ba. Ta. Kaga duka yaudara ce. Yaudara ce. Kuma sun buɗe wake ke ƙofa taima manzan Allah ƙarya. Wallahi duk wanda ke ma annabi ƙarya, wanda ya sunnanta masa wannan sunna, Shehu Ahmad Tijjani ne. Irin da ƙiri da muzu. Muka wata mace ba shekaran baya da ta bayyana, wanda annabi gidanta yake zuwa har yake shingida a kanta. ‘Yar iska. Wai annabi na shingida a kanta ya ci abinci, tana hira da shi kaza da kaza. Ba da masa ya tausa ce ƙarya take. To da me za ku ƙaryata ta? Mu dai mun san ƙarya ce har ga Allah. Amma ku in kuka ce ƙarya ce ba ku san kumiya ba. To da me za ku ƙaryata ta? In kuka ƙaryata ta, to ku ƙaryata ta da abin nan da ya kamata ku ƙaryata Ahmad Tijani da shi. In ta yi ƙarya, shehu ma ya yi ƙarya, mi bambancin su? Kowa faɗa ya yi. Ke sa kwanakin ga wani ɗaya daga cikin karnukan su ya je, me yake ce mata, Ghana ne je ko? Ya ta hayaniya a Ghana. Yana neman wanda za su tattauna da shi a Ghana ne, yana ganin cewa sun kasa. Me ya kai sauƙin karya irin mai ƙaryan nan? Me ya kai sauƙin karya shi? Ba shi yanka ba kana da cewa ya ce ga Salatul Fati ta fi karanta Alƙur'ani lada sau 6,000. Mu da ku alƙalinmu Ƙur'ani da sunna ne, kuma Allah ya faɗa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ba min saɓani ba, kai ka ce shehun ka ya ce kaza, ni bin yarra ba, to me zai raba mana garrama? Qur'ani da hadisi. Kawo ayar da ta ce haka nan. Babu. Kawo hadisin da ya ce haka, babu. Ƙarya ce kawai. Me ya kai saukin tattauna da shi? Babu abin da ya kai shi sauƙi. Ba mu da abin garrama, raba garrama sai wannan. In babu cikin wannan, ƙarya kake, shehun ka ƙarya yake. Allah kare. Wa amma thaniyan, amma abu na biyu da ke nuna cewa wannan magana tashi ba ta da wani mawqif, ba ta da wani amfani, ba ta da wata ma'ana. فلأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يقدر على ضر ولا نفع كما تقدم. Saboda annabi baya iya cutarwa kuma bai iya amfanarwa kamar yadda ya gabata. To, cewa kada ji tsoron koda annabi ne, to annabi bai cutarwa, bai amfanarwa. Kenan kaga ga magana ba ta da wani amfani, ba ta da wata ma'ana. Dama annabi bai amfanarwa, bai cutarwa kamar yadda ya gabata. Wa amma shaykhu tariqa, amma shi shehun ɗariƙa, alladhi akhadha anhu dhalika al-murid, alladhi akhadha dhalika anhu, ko alladhi akhadha anhu dhalika al-murid at-tariqa biwasitatin aw bighayri wasita. Amma shi shehun ɗariƙa mai ba da ɗariƙa kenan, wanda muridi ya karɓi ɗariƙa a gunsa da wasita ko da ba wasita ba, ya ce fa kaifa yastati'u an yadurra man taraka tariqatahu wa huwa faqirun ajizun idha kana hayyan. Ta ya zai iya cutar da wanda ya bar ɗariƙarsa alhalin shiƙin ƙasashe ne, faƙiri ne idan ma yana raye?
Wa idza kana mayitan fa huwa a'jaz, idan ko ya kasance matacce ne, shi yafi kasawa ma. Kenan kaga in annabi bai cutar bai amfanar ba, ya za shehu ya cutar ko ya amfanar? Da ya ce kaka ji tsoron annabi ko wani shehu, sawa'un rayayye ko matacce ne. Shehu idan ka bar ɗariƙar shi ma a hili ka gaya mashi na hota, ya iya cutar da kai? Ƙasashe ne, ba zai iya cutarwa bale ya amfanar. Wannan in yana raye ma, to da bale in ya mutu fa. Mai littafin nan fa ɗan ɗariƙa ne ya bar ta fa, kuma yake caccakar ta fa. Sai ku ga wani musibin da suka same sa na rayuwa sakamakon ya barta. Ci gaba ma ya samu, ya karɓi sunna annabi, ya yaɗa sunna, ga ta muna karantarwa har yau, kuma zai samu ladan haka insha Allah ta'ala. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mala ce wa man khafa shaykhan ghaiban aw mayyitan, duk wanda ya ji tsoron wani shehi wanda baya nan ko matacce, faqad abadahu min dunillahi wa ashraka billah, haƙiƙan ya bauta masa kuma bayan Allah, kuma ya shirka da Allah. Ka riƙa jin tsoron wani shehu Tijani ko Shehu Inyasi, ka riƙa ganin zai iya cutar da kai, Allah ya kai tarayya da Allah cikin bautar wani halitta. Saboda tsoro na sirri ba a yi makwashi sai wa? Sai Allah. Ba wai tsoro na ɗabi'a ba, wannan a kaushe ko ya sani, amma tsoro na sirri ka riƙa ganin cewa zai cutar da kai baya nan, bayan ya mutu, wannan kamar ka bauta mishi ne kuma bayan Allah. Kamar da suke tsoratar da mutane suna cewa in kana taɓa waliye ko shehunne za su cutar da kai, ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Ya kaji halakakken tsohon ga Ɗahir Bauchi cewa in kana son ka ga cewa shehu in yaskin yana cutarwa ko baya cutarwa, ka shiga ɗaki ka kafe hoton shi, sai kai sai shi, ka rufe ɗakin ka zage shi, ya ce ka gani. Kaga yana ƙudurin cewa shehu na mi yana cutarwa. Wannan abu ne mai haɗarin gaske ga aƙidar musulmi. Yau mu ko shi karhe mu wallahi sai ka hiddu kai shi zai sha ko shi kare da ran shi ka kashi ka gani, bale hoton shi da ran shi rahe cikin ɗaki ka sha mamaki, bale wai ka ji tsoron hoton shi. Ya subhanallah, Allah kare. Kaga suna jefa ma mutanen su tsoron me? Shehu ne bayan babu su. Allah kare mu daga kafirci da shirka. Shi yasa ma da ya ce duk wanda ya ji tsoron wanda baya nan ko matacce, to hakikan ya bauta masa kuma bayan Allah, kuma ya shirka da Allah. Li'anna khawfallahi bil ghaibi ibada, saboda tsoron Allah a fakaice bauta ne. Allah kana ganin shi? Ba ganin shi, amma kana jin tsoron shi. Ka san da cewa yana da cikakken iko a kanka, zai iya kama ka a koda yaushe a lokacin da ya ga dama da abin da ya so kuma. Don haka kana jin tsoron shi. To haka zaka ji tsoron wani? In ka ji tsoron wani kamar yadda kake jin tsoron haka, kai kafiri ne, ka yi ridda. Ko kana salloli, azumi, ka kwan kana zikiri, arne ne kai wallahi. Yaro magana ta cike masu zafi wallahi, haka nan ne. Yanzu sai an dinga fito mutane da abu a fili, a gaye shi a dunkule ne bai amfani. In dai kana jin tsoron wani wanda ba Allah ba, ko da ko annabi ne ko manzo, irin yadda kake jin tsoron Allah a fakaice kana ganin zai iya cutar da kai ko ya amfanar, kai din mushiriki ne, ko da ko kai ne imamin juma'a garin ku. Yawwa, Allah ya samu dace. Malaci qala Allah ta'ala, kenan duk wanda ya ji tsoron, saboda tsoron Allah a fakaice bauta ne. Qala Allah ta'ala fi surati Fatir, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin surati Fatir, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ku sani kaɗai cewa masu jin tsoron Allah daga bayinsa su ne malamai. Kaga wannan tsoron sirri ne ake magana, ina fata mun gane. Saboda tsoro ne wanda ya kimshi mi ilimi da sani, sun san Allah, sun san Allah maɗaukin sarki yana da iko a kansu, shi sai suke jin tsoron shi, sun san girmansa. To kasance suna da wannan ilimin, to zaka samu sun fi kowa jin tsoron Allah, saboda sun fi wasan su sanin Allah. Wa kullama ishtadda khawful abdi min Allah ala maqamuhu, a koda yaushe tsoron bawa ya tsananta game da Allah shi madaukakin sarki, to makamin shi sai ya ɗaukaka. Walidhalika kana annabi sallallahu alaihi wasallam ashadda an-nasi khawfan min Allah ta'ala. Shi yasa annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ya kasance shine mafi jin tsoron Allah daga dukkanin mutane. Inda annabi ya faɗa, ana akhshakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah.
Saboda ya fi kowa sanin Allah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-khamisa, at-tama ta biyar, أن الشيخ الذي يدعو الناس إلى طريقة مبتدعة ويضلهم بها لا ينبغي له إذا خرجوا من طريقته أن ينتقم منهم. Lalle shehun da yake kira mutane zuwa ga ɗariƙa ta biɗa, yana ɓatar da su da wannan ɗariƙa, bai dace ba gare shi idan suka ce za su fita ko suka fita daga ɗariƙarsa ya ce zai musu azaba sakamakon haka. Li'annahum tabu ila Allah min al-bid'a, saboda su ɗin sun tuba daga Allah daga barin biɗa. Wanda ya bar biɗa ya kamata mashi akuba, ya kamata ya girmama masa, ya kamata masa fata alkhairi. Amma mutum ya bar biɗa a ce zai musibu za su same shi duniya da lahira kuma ba zai rabauta ba har abada, kaga wannan shirme ne. Shi yasa ma da ya ce duk wanda yake kiran mutane zuwa ga ɗariƙarsa ta biɗa kuma yana batas da su da wannan ɗariƙar, to bai dace ba gare shi idan suka fita daga ɗariƙarsa, tunda ta biɗa ce da ɓata, ya ce zai musu azaba sakamakon haka. Li'annahum tabu ila Allah min al-bid'a, saboda sun tuba zuwa ga Allah daga barin biɗa. Hadha law kana qadiran ala al-intiqam. Malace to wannan fa idan ma yana da iko akan ya cutar da su din, in yana da ikon to bai kamata ya bale bai da ikon yin haka. Fa kaifa huwa ajizun, to ta yaya zai kasancewa alhalin shi ƙasashe ne, ba zai iya yin haka, ba zai cutar da su ba. Li'anna hubbahu lil intiqam mimman taraka tariqatahu jarimatun yudifuha ila jarimatihi al-ula. Saboda san shehu ƙaunarsa da cewa zai yi intiƙami azaba ga duk wanda ya bar ɗariƙarsa, wani laifi ne da zai daɗa ma kansa akan laifinsa na farko. An gane, wanda laifinsa na farko shine hiya ikhtira'uhu lit-tariqa wa da'awatuhu an-nasa ilaiha, ƙirƙirarsa da ya ga ɗariƙar da kuma kira mutane zuwa ga ɗariƙa. An gane wannan ko? Yawwa, kenan bai dace ba ga malami da ya ƙirƙiri biɗa yana batar da mutane da wannan biɗa, in suka ce za su bar ɗariƙa ya ce zai cutar da su. In waya iya cutar da su ɗin ma, balle ma ba zai iya cutar da su ba, zai iya cutar da su. Kuma cewa da yake in sun fita za su haɗu da azaba ta duniya da lahira, ba su rabauta ba har abada, wannan wata jarima ce sabuwa da za a yi daɗawa akan jarima shi ta ƙirƙirar ɗariƙar da yi. Laifi biyu kenan. Allah kare. As-sadisa, at-tamma ta shidda kenan, idda'a'uhum anna man akhadha at-tariqata at-tijaniyata thumma tarakaha tahullu bihi al-masa'ib ad-dunya wa ukhra, masa'ib dunya wa ukhra. Da'awarsa shi Shehu Tijani da ya ce duk wanda ya amshi ɗariƙarsa ta Tijaniya sannan ya barta, to musibu za su same sa duniya da lahira. Mala ya ce jur'atun azimatun ala Allah ta'ala. Wannan maganar jur'a ce, karambani ne da shishigi ga Allah maɗaukakin sarki. Famin aina alimu zalika, daga ina suka san haka? Cewa duk wanda ya bar ɗariƙar su musibu za su same sa duniya da lahira, ba zai rabauta ba har abada. Wannan jur'a ce, shishigi ne ga Allah, da nuna isa ga Allah, da karambani ga Allah madaukakin sarki. Ina suka san haka? Amin alkitabi aw min sunna, sun san haka ne daga littafin Allah alqur'ani ko daga sunna? Am huwa min wahyi shaitan, ko hakan din daga wahayin shaitan ne? Ko shakka babu daga menene? Wahayin shaitan ne. Saboda ba su da dalili alqur'ani, ba su da sunna, sai dai ya kasance wahayi ne daga ina? Daga shaitan. Walau qala lahum qa'ilun, da mai magana zai ce da su, inna man akhadha at-tariqata at-tijaniya, lalle duk wanda ya riƙe ɗariƙar Tijaniya, ta hullu bihi al-masa'ib duniya wa ukhra, musibu za su same shi duniya da lahira. Walam ya'tihim bi dalilin kama lam ya'tu bi dalilin, kuma bai zo musu da dalili ba kamar da su din ba su zo da dalili ba. Kun fahimci magana? Ai su sun ce duk wanda ya bar ɗariƙar Tijaniya musibu za su same shi duniya da lahira ko? Sai wani ya ce a'a, wanda ya riƙe ɗariƙa shine musibu za su same shi duniya da lahira. Kawo dalili, baya da su ɗin ma ku kawo ba su da. Ta sai mala ce tasara alƙaulani wa tasaqata, sai maganganun guda biyu su yi kokowa, su yi karo, su faɗi gaba ɗaya, saboda ba mai hujja daga cikinsu. A yi rubba kenan. Wa yafdulu inda khasmihim al-burhanu al-qati', sai saura a wurin masu jayayya da su hujja yankakka ala anna tamassuka bi tariqati tijaniyya wa tasdiqa ma jaa fiha bid'un wa dalalatun ba'daha yufdi ila al-kufr.
Sai kasance abin da zai rage ga wanda yake abokin musan su ne jayayya su hujja yankakka akan cewa riko da ɗariƙar Tijaniya da gaskata abin da ya zo cikinta biɗa ne da ɓatoci, ba wasunsu ma daga ciki suna kai mutum zuwa ga kafirci. Wa kulluha fihi ithmun, dukkan ɗariƙun akwai, ko dukkan ɗariƙa akwai laifi a cikinta, ba wani abin da yake alkhairi. Ɗariƙa gaba ɗayan ta sharri ce, ina fata mun gane, sharri ce. Ko da ku sun ce muku ai babu komai cikin ta, hailala ko da salati da minene gudan istighfari, ƙarya ce suke. Tsarin da suka yi na kawo hailala da istighfar da lokacin da suka fidda duk biɗa ne. Waye ba su da su yi haka? Annabi bai ba mu salatin ba, bai gaya mana falalar shi ba, Qur'ani bai ce mai istighfari ba, annabi bai gaya mana da ake istighfari ba, shi ɗin baya yi, bai gaya mana adadin da yake ba. Ai ya gaya mana duk falalar da ake yi, duka ya gaya mana. Kuma ya gaya mana salati, Allah ya gaya mana mu yi salati ga manzon Allah. Annabi ma ya gaya mana in kan mishi ɗaya Allah zai maka 10. Duka sai mu bar su mukamala Shehu Ahmad Tijani. Nashin biɗa ne, biɗa ne. Kuma yau da za ka yi karambani saboda motsin kai, kawai ka zo ka yi ta karanta salatul fati, in miliyan ka karanta baka da lada ko guda, sai shehu ya baka. Kun gane ko? A sai ka samu izini. In ka karanta ta ba izini, ka yi asara, ba ka da lada ko guda, sai shehu ya ce yi, saboda tashi ce. Da na Allah ne in kai za ka sami me? Lada. Amma na shehu ba ka yi sai ya ce yi, in kai bai ce yi ba, ba ka da lada wallahi. Eh, sai ka yarda da cewa kuma tana daidai da Alkur'ani, sai ka yarda cewa magana Allah ce. Kaga sai ka kafarta sannan a wurin su ka samu ladan. Eh to in ka yarda da cewa wata magana ba ta Allah ce alhalin ba ta Allah ba ce, kama Allah ƙarya. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Allah kare mu. Naga lokaci yayi ko? Lokaci yayi, sai mu tsaya nan kan mas'ala ta 11. Amma na faɗa daidai, Allah sami tare lada, kuskure da makamancin shi Allah ya fi mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.